Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannun mu da sake saduwa a cikin wannan channel namu, wato Chromajet Explorer. Kamar da kuke kallo, alƙawarin da muka yi shine function da argument. Menene function, menene argument? Kada ku manta mun yi variable. Sannan na yi function, sai dai me yanzu ɗan widen ɗin shi akan bambancin argument da function, saboda wani lokaci suna kusan kamanceceniya. Kada ku manta, a cikin previous da lesson da muka yi mun yi variables. Na ce muku variable shi yana ɗauke da, yana tafiya da equal sign, sannan shi kuma function yana tafiya da ainihin parenthesis. Menene parenthesis? Shine ainihin bracket ɗin da kuke kallo. Shi kuma argument ainihin yana cikin parenthesis ɗin nan. Sannan kuma za ka iya multiply ɗin argument ɗinka a duk lokacin da kai calling function naka. To a nan gurin, a wajen calling function ana amfani, ana creating ɗin, you can create your own function by using the def statement. Za ka iya amfani da def statement wajen kiran wato function naka. Shi yasa a duk lokacin za ka ga an yi amfani da function, za ka ga akwai def statement. Wannan def statement ɗin yana da matuƙar muhimmanci, dole sai da shi. Sannan shi ne ainihin a statement ɗinka, define ɗinka, za ka yi define ɗinka, shi ne ainihin define ɗinka kafin ka kira ainihin function ya ma aiki. Idan ba ka yi define ɗin shi ba, ko ka kira function, to ba zai ma aiki ba. To a nan za mu shiga cikin ainihin editor mu, sannan mu gane ya meye function, menene argument, kuma meye variable. Ba za mu kawo variable ba nan, amma abin da za mu yi magana kan shine function da argument. Dole duk programmer sai ya san wa'annan abubuwan, function da argument da kuma variables, sannan zai iya zama ainihin programmer, saboda kusan gaba ɗaya duk wani programming sai da function. Amma bari mu shiga cikin editor mu, mu ga yadda za ta kaya. To kamar yadda kuke kallo, mun shigo cikin ainihin editor tamu. Kada ku manta na ce muku you can create your own function by using def statement. Za ka yi amfani da def statement a lokacin da za ka kira ainihin function ɗinka. Idan kuka lura kan wayata, gashi na ce def hello. Def shine ainihin statement ɗin. Hello is our function. Na ce muku function yana ɗauke da, yana tafiya da ainihin a parenthesis. Me parenthesis ɗin? A nan parenthesis ɗin kamar ke kallo shine ainihin bracket ɗin, shine parenthesis. Idan aka buɗe bracket ɗin nan aka sa wani abu daga ciki, wato in aka sa wani abu a cikin shi, shi ma kan shi ana ce mashi parameter, sannan kuma yana ɗaukar argument. To a nan abin da za mu kalla shine bambanci tsakanin function da kuma argument. To menene function? Na ce muku function yana tafiya da parenthesis. Parenthesis shine wannan bracket. Kamar da na ce muku variable yana tafiya da equal sign. Nan za ku ga ba equal sign, amma mun amfani da def statement. To idan kuka kalla za ku ga na ce def hello, sai na sa parenthesis ɗin. A gaba, a duk lokacin da ka kira function ɗinka, to dole ƙarshen def statement ɗinka in ka sa function ɗinka akwai a semicolon. Ga semicolon nan na sa, a colon, ga colon nan na sa, ga suna, ba semicolon ba, afwan, colon. Sannan kuma sai ce print hello world. To a nan gurin idan ka kira function ɗinka, za ka iya Kiran shi so da yawa. Za ka iya kiran shi so da yawa. Misali, za ka iya kiran shi multiple time in your code. Shi yasa kuka ga na kira shi da yawa, na sai hello world, hello world, hello world. To kun ga na kira function ɗina da yawa. Me function ɗin nawa? Shine hello. Wannan shine function ɗin nawa. Kun ga na kira shi da yawa, ne ce print hello world. Amma me sai na ce kawai hello, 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 sai kowane ga ƙarshen hello sai na sa mai parenthesis, amma a ƙarshen parenthesis ɗin ba colon. To a wannan lokacin statement ɗin, idan kai running ɗin shi, abin da zai ma fidda ma shine ainihin hello. A nan ƙarshe za ka iya kiran shi with any statement, za ka iya kiran shi da kowane irin statement. Bari mu run ɗin wannan magani. Kamar da kuka kallo, gashi nan ya ba mu hello world, hello world, hello world. Kun gani ko? Ya ba mu ma so nawa? So uku, kamar yadda muka kira shi so uku. To a nan abin za a wona ka shine function yana buƙata a define ɗin shi kafin a kira shi. A yi define ɗin function ɗinka kafin ka kira shi. Kun ga sai shi da muka yi define ɗin function ɗinmu a nan, sannan muka kira ainihin muka kira function, mun yi define ɗin shi. Ya aka muka define ɗin shi? Shi ne da muka kawo def statement, muka ce hello. To define ɗin shi ne muka ce print kaza kaza kaza, sai muka sa shi me, sai muka buɗe ainihin parenthesis ɗin, sai muka sa ainihin hello world. Wannan hello world shine parameter. To ƙarshe sai muka kira shi. To da muka kira shi, shine ainihin argument, shine ainihin argument. Mun kira shi da hello world, sai ce hello, hello. Mun kira shi, zaka iya kiran shi multiple times a nan gurin. To wannan shine. Amma na ce muku dole sai kai define ɗin ainihin function ɗinka kafin ka kira shi. Idan ka kira function kafin kai define ɗin shi, zai sa ma a ainihin error, ba daidai ba ne ba. To ya za a ka kira shi sa ma error, ya nuna ma ba daidai ba ne ba? Shi ne misali a nan gurin. Bari in ba ku nan misali guda ɗaya. Sai misali nan kawai, sai ka zo nan, sai ka sa hello. Bari mu sa sai ka sa hello, sai ka sa parenthesis ɗinka, sai ka sa def hello, sai ka sa print hello world. To a nan kun ga me zai sa maka? Zai sa maka name error. Gashi na ya rubuta, wato mun kira function kafin mu define ɗin shi. Kun ga haka bai ba. To wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma ainihin function. Dole ka fara define ɗin function ɗinka kafin ka kira shi. You can even call your function multiple times, aka dinga kiran shi da kira in dai ka riga ka kawo shi. To wannan shine ainihin function a taƙaice. Idan muka shiga cikin master class, za mu buɗe shi gaba ɗayan shi, kawo misalai da irin yadda yake. So bari mu je a argument. Menene argument? Argument shi ma a nan gujerin misali, bari ba za mu goge wannan ba, za mu goge kaɗan daga cikin shi. A nan argument shine misali, sai ka ce def ɗinka. Bari mu sa def ɗinmu nan wurin. Idan muka sa def, bari mu ba da misali ƙwara ɗaya. Def, bari mu ɗauki exclamation def misali. Exclamation sa da aka ke rubuta shi, wato exclamation mark, alamar motsin rai. Sai mu buɗe parenthesis ɗin. To a can a function ɗinmu mun bar shi haka ne, amma a argument dole mu buɗe shi. A parenthesis ɗinmu za mu sa word misali, Bari mu sa word, O R D, word. To ana dole mu zo mu sa colon ɗin. To anan in kun lura, gashi nan. To sai muka sa print. Bari mu nan dole sai mun zo mun goge wannan shi ma. Ba sai na goge shi duka ba, zan ɗan goge shi ne. Bari mu sa nan ma, sai mu sa word, word plus what? You can say word plus what? Bari mu sa question mark, question mark misali, plus question mark. Ba mu da wannan abun a nan gurin. A question mark za mu sa shi saboda mun ci a plusing ɗin shi da question mark. A plusing ɗin shi da question mark. To yanzu kun gani. To a nan gurin dole nan sai mu ce what? Yanzu dole sai mu ce nan, mu ce exclamation, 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 exclamation. To yanzu mun sa shi. To a nan cikin parenthesis ɗinmu sai mu kira me? Sai mu sa wani suna, mu kira shi, mu sa misali word ɗin da muke so a sa mana, sai mu sa misali Chromajet. A kira shi da me? Chromajet. Amma nan sai mun sa Chromajet, Chromajet. To shi ma nan gurin sai mun goge wannan. Muna iya cewa shi mu ce nan ma haka za mu ƙara kiran shi exclamation, exclamation. To shi ma nan sai mu zo mu sa wata kalma duk da muka ga dama. Sai mun sa explorer kuma again, explorer. To nan shi ma za mu iya kiran shi yadda muka ga dama. Bari mu sa shi ma nan haka za mu ƙara cewa exclamation, wato exclamation mark, exclamation, exclamation. Za mu zo mu shiga nan, shi ma sai mu rubuta me muke so. Bari mu sa web. To a nan kun ga mun tsara wannan shine, kun ga mun sa div statement ɗinmu, sannan kuma exclamation mark ɗinmu shine mai ainihin function ɗinmu. Sai me? Sai parenthesis ɗinmu. A parenthesis ɗinmu sai muka sa me? Sai muka sa word. Our word here is argument. Print word, amma idan aka yi printing ɗin word ɗin, ya haɗa ta da me? Ya haɗa ta da question mark. To wata kalma ake so a yi printing? Sai muka sa exclamation, exclamation mark ɗin, muka sa exclamation, parenthesis ɗin, muka sa Chromajet. Wato Chromajet a haɗa ta da me? Ainihin alamar tambaya, question mark kenan. Sai muka ƙara sa, sai muka sa explorer, ita ma a haɗa ta shi, web ma a haɗa ta shi. To bari mu play ɗin shi mu gani. To kun ga mun yi play ɗin shi, ya ce mana name error, exclamation, name ɗin ba daidai yake ba. To anan gurin akwai abin da ba mu rubuta daidai ba. Shi yasa duk lokacin da ka zo yin wannan abun, dole sai ka rubuta kalma daidai, sannan zai iya baka ita ta zama daidai. Amma a nan a statement ɗina na, ok, idan muka diba sosai, ga inda na samu matsala, typing error aka samu, akwai n nan gurin. Kun gani? Shi sace duk lokacin za ka yi typing, Dole sai ka bi code ɗinka, ka gano babu typing error, sannan zai iya baka amsa daidai. To bari mu play ɗin shi haka mu gani in Allah daidai da shi. Yawa shine matsala. Gashi ya ce Chromajet, ya question mark, Chrome Explorer, Chromajet web, Chromajet. To wannan shi ne ake ce ma arguments. Za ka iya kira, you can call your argument multiple times. Shi ma za ka iya kiran shi multiple times, ka kira shi. Wannan shine asalin abin da ake ce ma bambanci tsakanin function da kuma argument. Shine bambanci tsakanin function da argument. Wannan shine bambancin su. Kada ku manta, function yana tare da parenthesis, argument sai in ka kira function sannan argument zai zo. Za ka iya caccanza shi. Yanzu nan za ku ga na sa exclamation mark, sannan kuma a nan ba exclamation mark na sa ba, sai na sa me? Sai na sa question mark. Amma saboda mai yawan printing daidai, saboda na riga na kira shi yi exclamation mark, to duk abin da sa zai samu shi. A nan ina goge shi. A function ɗin mai iya zama question mark, in sa question mark, to in bai da question mark ɗin. To duk abin da ka kira a ƙarƙashin function ɗin nan shine matsayin argument. Duk abin da ka kira, in dai ka haɗa shi da ainihin function ɗinka, baka canza mai suna ba, baka canza mai suna ba. Misali, kawai sai in ce nan mark. Kun gani ko? Bai ba, saboda me? Ban kira ainihin function ɗina ba a nan gurin. Kaga is not defined. Saboda me? Is not defined. Sai ban yi define ɗin shi ba a sama. Da na yi define ɗin shi, to shi ma zai fita daidai. To wannan shine abin da ake ce ma argument. Amma kafin mu tafi, bari in ba ku wani magic code nan. Idan kuka lura da wannan, ya ce def print. Def, it is our statement. Print, kun ga aka ce print su twins, wato ya print ɗin shi so biyu. Sai print xy, nan ma sa print xy, sannan kira ce print su twins, sannan na sa number da ake so a kira. To a nan idan mutum ya gan shi da ido, sai kamar zai ba shi error, amma ba error ba ne. Sai da me? Mun riga mun yi define ɗin shi, mun yi define ɗin shi da me? Def statement. Sannan muka ce mana printing ɗin me? Wannan print sum twins nan is our function. Sannan me? Sai muka kawo ainihin parameter namu, sannan muka kawo argument ɗin. Argument shine ainihin abubuwan da muke so ya mana. Muka ce print kaza da kaza, print da kaza kaza. To a nan idan muka bar shi haka ba zai ba mu daidai. Sai muka ce print me? Sai muka ce mana printing ɗin, sai muka kawo ainihin, muka kira ainihin shi, muka ce mana printing ɗin twins wa'annan lambobin. Idan muka play ɗin shi haka, za ku ga ya mana printing ɗinsu. A nan sai kamar zai mana printing ɗin x da y ɗin. To an riga mun riga mun ce ga abin da muke buƙata yi mana, to shi yasa ya mana haka. To wannan shine ainihin bambanci tsakanin function da argument. Wannan shine bambancin function da argument. Dole programmer sai ya san wa'annan abubuwa, sai ya san variable, ya san function, sai ya san argument, ya san class, ya san wa'annan def statement, sannan zai iya shiga ainihin cikin ainihin Python. Ban san in shiga ne cikin deep cikin Python, wa'annan abubuwan za su ta maimaituwa ne, ka rasa yadda aka yi abubuwan ke maimaituwa ta yaya, saboda ina da calculation ciki wanda idan aka kawo abubuwan, aka kira def statement ɗin, aka kawo, aka kira function, za ga an kawo abubuwa ƙarƙashin shi, kuma sai ka ga sun fidda abin da ake buƙata. To wannan shine ainihin a bambanci tsakanin Function da argument. In akwai mai tambaya, ina yin tambaya. Sannan kuma in akwai wani ƙarin bayani, zan sauke shi a cikin ainihin, zan sauke links ina na Medium a ƙarƙashin section ɗin YouTube ɗina. Zan rubuta code ɗin gaba ɗaya da sauransu, sannan in sike su. In ta kama, zan rubuta su da Hausa, explanation ɗin sun yi su da Hausa da yadda suke. Assalamu alaikum.